To abin da ke so dora mana anan, wani magabaci ya ce idan abu uku suka haɗu da uku ba, wallahi sai abin da Allah ya yi.
Na'am.
Ka kalli ɗaya abu da nake son fasara a cikin ukun nan.
Na'am.
Ya ce idan ƙiyayya ta haɗu da hasada.
Ƙiyayya ta haɗu da hasada.
Eh, a ce wannan maƙiyi ne, maƙiyinka ne, Allah ya kiyaye.
Amin.
Kuma amma dama can kafin ya ƙi ka, dama shi mai ciwon hasada ne. To ko mutuwa kai ba zai daina ƙinka ba. Idan yana zaune a wurin ko ka da ka ce ashe wani ya rasu, Allah ya ji kai shi, wala ba zai iya ce amin ba saboda gudun kada Allah ya karɓi wannan addu'a ya maka gafara. Saboda masifar hasada. To ba shine muhallin shahid ba. Na biyu ya ce idan jahilci ya haɗu da girman kai, to an shiga uku. Jahilci ne yake haɗuwa da girman kai, jama'a suke faɗa cikin wannan bala'i. Su abin da suka ɗauka, mu abin da shari'a take gaya mana, mai lahari, mai littafin ahalari yana cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imani summa mene?
Ma'rifatu.
Ma yusli bihi farda ainihi. To mutum zai shekara 60 bai iya wankan janaba ba, ta ina za a gyara a gidansa? Shi abin da ya ɗauka ilimi kawai shine ya faɗi tattalin arzikin ƙasa. Ina fata mala ya gane wannan.
Muna gane.
To da yawa ɗan karatukan da kuke ma mutane a masallaci da muke karantawa a wurare, ya kamata jama'a su rinka fahimtar haƙƙi na shari'a don su sauke wannan amana da Allah ya ɗora musu. To ba a sani ba, ba a san haƙƙi ba. Wani shi yana ɗauka yana faɗa mana kai zai ce ka ai mata ta yawan mutane ce. Yanzu ɗin nan ma ka san akwai wani mai sayar da gadaje a wurin nan, ai aminin ta ne sosai. Wai amini, wai matan shi ce yake faɗin amini ne. Abokai gare ta. Tana da abokai a kasuwa, tana da abokai a wuri kaza, tana da abokai, tana da likitoci ma abokai. Ai likitanta tana kai mai mutane suna kaza. Wannan rashin amana ne. Shi ne sai maka idan jahilci ya haɗu da mene, da girman kai. Shi ya fi ƙarfin ya karatu, shi gani yake a nuna koya mai addini. Bal wajen na aba ana ne yana sallah ne kafin mu ma a haife mu. Inda ni da kai za mu tare mai nasiha, za mu yi mai nasiha, zai ce tun ba mu zo duniya ba ma yake shi yake sallah, kuma bai iya sallah ba. To su ne suke jagorancin al'umma, shi yasa al'umma take faɗa cikin bala'i saboda ba san girman amana ba. Ka ɗauki mutumin da bai san Allah ba, bai san matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai tunanin kwanciyar kabari, ya ɗaukan an mutu kamar bacci ne ba za a tashi ba. Bacci ne wanda ba a tashi, abin da ya ɗauke mutuwa kenan.
Na uku.
To ya ce na uku, idan talauci ya haɗu da kasala, sai dai Allah ya kawo abinci.
Idan talauci.
Idan talauci ya haɗu da kasala. Ga mutum da talauci, kuma shi mai kasala ne, baya san nema. To ka san abinci sai dai Allah ya kawo. Don shi Allah yana taimakon mutum lokacin da mutum ya motsa. I ta struggle for survival. Wani ya tashi da safe, wani a wuni sai ya samu naira miliyan 10, wani a wuni sai ya samu 10,000. Wani tun da safe yake aiki, a wuni 2,000 zai gama aikin shi, wani 1,000.
Kuma in ka duba malam, cikin bayi da Allah yake hushi da su akwai ailul mustakbir.
To.
Talaka mai girman kai ba, kai ba ka da shi ko baka Ko baka tashi tsaye
Ba shi da shi. Sai talaucin ya taba shi sai ya ce maka da zai ga kawar tashin kiyama sai ya busa.
Kowa ya mutu.
Eh, to ina zai ga kawar tashin kiyama? Eh.